Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Hikima da Fasaha. Shirin Hikima da Fasaha shiri ne da yake tattaunawa da masu buƙata ta musamman akan sana'o'insu da zamantakewarsu ta yau da kullum. A wannan rana mun ziyarci Malam Kamalu, wanda yake da larura ta kafa kuma yake sana'ar haɗa takalma da gyaran takalmi, wanda yake zaune a unguwar Kabuga kan titin zuwa makarantar Northwest. Sunana Shamsu Masu Kundila, wanda ni zan ja akalar shirin a daidai wannan lokaci. To masu kallon mu, Malam Kamalu, da farko masu kallon mu za su so su ji sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko sunana Kamalu Abdullahi.
Malam Kamalu Abdullahi, za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, takaitaccen tarihin rayuwata, ni ɗan asalin mutumin Katsina ne. Ina local government na Faskari. A nan a cikin Faskari akwai wani ƙauye da ake kira Gidan Alhaji Sule. Nan ne asalin ƙauyenmu. Na yi primary 1 to 5. So ka san su a ƙauye har suna da irin wata al'ada wacce suna da ambition na ko da yaushe. Idan yaron su ya fara karatu ko yaya, kawai za su cire shi su kai shi makarantar allo. Wasu su kai shi Kano, wasu Katsina, wasu Bauchi, wani waye. Duka dai jihohinmu wanda arewacin Najeriya suna kai ko'ina, suna kai yaransu. To sun kai ni Katsina, ina makarantar allo a hankali a hankali, na yi babbaƙu, na yi wasulla, na yi da sauransu dai, har Allah ya sa na kai ga na yi saukan na wanda ake ce ma sauka ta Alƙur'ani. To dama a cikin rayuwata ina da ƙudurin gaskiya bokon nan zan yi ta insha Allah. To na sauka, na je gida, na gaisa da mahaifana, na ce to ni fa baba, inda Allah ya sa na je makarantar allon nan, alhamdulillahi zan ci gaba da inda aka tsaya gaskiya. Sai ya ce to alhamdulillah, Allah ba da nasara, hakan ma ya yi. Da su daman komi za ka yi a rayuwa ka yi shawara da iyayenka, to za ka samu nasara insha Allah. To daga nan na dawo Katsina, na jona a maga firamare inda na yi a gida, firamare 4 suka bani. Na ci gaba na yi firamare 6, na jona secondary wadda ake kira KCK, Katsina College Katsina, form 1 to 2 to 3. Daga nan ban ci gaba dai da nan ba, sai na canza makaranta, na koma Sir Usman Nagogo College of Arabic Studies wadda take a cikin garin Katsina. Nan ne senior 1 to 2 to 3 haka. Allah ya sa ne kandi a 2019, kuma Allah ba da nasara. Ban jona ba dai a 19, na ci gaba da tertiary level. To na ɗan tsaya na waiting result ɗina an gami na samu. To alhamdulillah, alhamdulillah, an samu nasara. To sai dai daman kuma ƙudurin rayuwata ina so ina yin sana'a ta haɗa takalmi haka.
Tun a can kenan.
Tun a Katsina ba. Ina yin ta a hankali a hankali. To kuma ina so in ƙara buɗa ta, in ƙara wayewa akan harkar, in ƙara samun experience akan harkar. Eh, na ce to bari in zo Kano. To a Kano ɗin ina da wani kawuna a can Gaida. To yau da gobe ina zuwa saman mashin, ina ganin kafin kasuwar ta bunƙasa ina zuwa daga can ina zuwa. Sai na ce bari in dawo dai da zama Kabuga gaba ɗaya, inda ya fi kusa. Inda da na fito ga inda zan yi sana'ata, ba sai na ta zuba mai ba yau da gobe. Ka san sana'a kafin a san ka za ka ɗan sha wahala haka. Inda ba kowa ya san ka ba, kowa ma zai kawo ma gyara ba, inda ba duk ba su san ka ba, kaga sabuwar fuska ne. To a hankali ina nan ina nan 2020 20 ta yi, sai 2021 sai Allah haɗa ni da wani bawan Allah, sai ya ce man, "Ai ko ai kai kayi makaranta ko kayi makaranta ne?" Na ce, "Eh, iyaka ta secondary." Ce, "To me yasa baka ci gaba da makarantar ba?" Na ce, "To ai ka san harkar babban makaranta, struggling da jeka ka zo ɗin nan, da kuɗin registration da kuɗin waye, harka ce ba ƙarama ba." Ce, "To amma in Allah da in na samu dama zan ci gaba." Ya ce to Allah kawo dama kuma sai gashi aka biya man kuɗin registration ɗin JAMB. A hankali sai gashi an yi JAMB ɗin, na samu score mai kyau. Daga nan sai muka jona FCE, muka yi applying ɗin FCE, sai gashi kuma an samu admission. Yau gashi kuma har ma na samu gurbin karatu, ina level 1 insha Allah.
To masha Allah.
Na'am.
To Malam Kamalu, tun daga shi ka ɗauko tarihin rayuwanka tiryan-tiryan.
Na'am.
Tun daga gida ka zo kai primary, har ka zo nan kai secondary, har ka shiga ta gaba da secondary.
Na'am.
Gashi yanzu kana ciki, ka ce kana aji ɗaya a ciki.
Na'am.
Duk da kana da larura ta ƙafa, amma kuma duk kai wannan gwagwarmaya. To ita wannan larura taka, Malam Kamalu, kaman wane tsawon wane lokaci ka same ta?
Eh. Na'am.
Ko tun kafin a haife ka daman tashi kai da ita wannan larura ta ƙafa?
A'a, wannan lalura an haife ni lafiya lau. To ka san kowane ɗan adam akwai ƙaddarar da ke aka rubuta mai a littafin shi. To ni an ƙadarta man sai na an haife ni lafiya lau, na fara tafiya sai wata lalura ta faɗo sanadiyyar kenan. Amma ba haka aka haife ni ba.
Ba a haka aka haife ka.
Na'am.
Daga baya ne.
Daga baya ne, yauwa.
To misali daga lokacin da ka taso ɗin, ka san wasu za ka ga in sun taso ɗin ba sa tunanin su je su yi karatu, su tafi makaranta haka ko ta allon ko wannan.
Na'am.
Za ka ɗan ganin wasu a kan tituna haka suna barace-barace ko wani abu. Misali kai me baka sha'awa ko kuma meye ya ɗau, meye bai sa ka je kana wannan barace-baracen ba, ka zo ka kama sana'a da kuma karatu?
So abin da ya sa wasu daga cikin an samu nakasu ne daga gida. Musamman mu Hausawa gaskiya muna da wata irin ɗabi'a wadda in dai wasu daga cikin iyaye suna da matsala. In dai sun samu mai buƙata ta musamman, sun samu kurma, sun samu kuturu, sun samu duk dai wata nakasa da ka samu, kawai sai a riƙa baya baya da kai. Amma ba kowane iyayen ke haka ba. Sai wanda suna da ƙarancin ilimi suke wannan. Saboda ɗan da ka duk wani duk kyautar da Allah ya baka to tana daraja. Wataƙila da ka sa wannan mai nakasan makaranta sai ya fi ma mai ƙafan ma abin da ake so. To gaskiya matsalolin da yake sawa za ka ga wasu suna yawace yawace rashin kulawa iyaye ce. Su sun haifa kawai za su ga wannan inda ba zai iya masa noma ba, ba zai iya masa wanki ba, ba zai iya masa shara ba, kawai ƙwara su watsar da shi ma kawai je. To shi kuma kawai ya ga meye mafitar shi kawai. Inda ba zai iya ƙwadago ba, zai iya dako ba, ba zai waye waye, dole je ya riƙa bara a hanya.
Kai kana ganin kamar laifin iyaye ne kenan tun farko?
A to gaskiya laifin iyaye ne. Gaskiya wasu iyayen, amma wasu kuma duk kyautar da Allah ya ba su suna karɓa hannu biyu-biyu, sun san ƙaddara ce. To sun san wannan dai in suka watsar da shi Allah zai tambaye su, in kuma suka kula da shi Allah dai yana sane. To wasu iyayen gaskiya alhamdulillah suna tsayawa duk nakasashen da Allah ya ba su sun san kawai ba wayansu ba ne, haka Allah ya so kuma ƙaddara ce. In suka yi haƙuri wannan zai zama nasara a gaba a wurinsu. Yauwa.
To masha Allah. To Malam Kamalu, kaman kana ɗan shekara nawa ka fara ita wannan sana'a ta gyaran takalmi, tunda ka ce daga can gida ka fara sana'a?
Gaskiya da fara wannan sana'a tawa zan iya kai shekara 8 ko 9. Tunda tun ina jiniya, tun ina primary 5 kafin in ƙarasa na fara ta.
To a wajen wa? A wajen wa ka koyi ita wannan sana'a ta gyaran takalmi da haɗa shi?
A wurin ogana Malam Ya'u Zakka, a can Katsina yake shi ma.
A wajen shi ka koya.
Na.
To a Kano yanzu aƙalla shekarar ka nawa kana ita wannan sana'a?
A 2019 na shigo Kano. Yanzu muna 2021. Kaga at least shekara 2 kenan. A shekara 2 kenan.
Shekara 2 kenan kana ita wannan sana'a.
Na. Eh.
Kuma ana samun Alkhairi a cikin sana'ar, ana kawo mutane suna kawo maka haɗa takalman da gyara?
Alhamdulillah, ana kawo min. Ka san ita sana'a duk ƙarancinta, in dai ka ce Allah ya mata albarka, to in sha Allahu duk sana'ar da kake gani tana da albarka in dai kai haƙuri.
Gaskiya ne.
Kawai abin da mutane ke ba su ganewa rashin haƙuri. Sai su ce sai sun yi waye waye, kuma shi arziki nufin Allah ne. Wani ma da kwasar kashi yake yin arziki. To don haka duk sana'ar da ganka kana ciki, ka roƙi Allah, Allah ya mata albarka. To in Allah ya mata albarka, ba abun da ba za ka iya zama ba a rayuwa.
Gaskiya ne.
Na'am.
Yanzu Malam Kamalu me yake so ya cimma a ita wannan sana'ar tasa? Me burinsa a cikin wannan sana'ar?
To guri, ka san kowa na da guri. Ni dai haɗa takalma nake yi. To guri na in ga na yi expanding ɗin wuri, ƙila ma na yi kamfani, na yi yara, akwai wanda zan riƙa kulawa da su. Ina ɗaukan nauyin su, muna aiki gaba ɗaya, mu dai gina wani kamfani gaba ɗaya, mu taimaki juna gaba ɗaya. Haka shine ƙuduri na in sha Allahu.
Shi ne burin.
Na'am.
To Allah ya cika maka burin naka.
Amin ya hayyu ya qayyum.
To masu kallon mu, kun ji dai yadda tattaunawa mu take kasancewa da Malam Kamal wanda yake da larura ta ƙafa kuma yake gudanar da sana'arsa ta haɗa takalma da gyaran wannan takalma. Kuma kun ji yadda muka tattauna da shi da irin tarihin rayuwarsa da ya ba mu lokacin da ya taso a rayuwarsa daga Katsina har ya shigo cikin garin Kano, kuma ya zo yake ita wannan sana'a tashi ta haɗa takalma da gyaranta. Duk da akwai masu buƙata ta musamman waɗanda suke zuwa suna barace-barace, shi ya ce ba zai kashe zuciyarsa ba, ya zo ya kama sana'a kuma har ya shiga makaranta yake ɗaukan nauyin kansa. Wannan abin alfahari ne, abin a yaba masa ne. Yanzu za mu je ga hutun takaitaccen lokaci, mu sha ruwa, in muka dawo sai ku ji yadda za mu ɗora da shi Malam Kamalu. To Malam Kamal, mun dawo gare ka.
Na'am.
Mun ji irin tarihin rayuwarka da sauran batutuwa da ka gaya mana. To yanzu za mu so ka gaya wa masu kallon mu irin nasarorin da ka samu a ita wannan sana'a taka ta haɗa takalma da kuma gyaransa.
Na'am. A gaskiya haɗa takalma na samu nasarori sosai.
Mm.
Nasarorin su ne zan iya ƙidayawa kamar haka.
Mm.
Ciki nake zuba mai in tafi makaranta, ciki duk wani safansarin da nake a rayuwata, alhamdulillah ciki nake yi.
Mm.
To don haka gaskiya ni nasarar da na samu dukkansu ba wata ta wuce kamar haka.
Mm.
Duk abin da nake so in sha Allahu, in dai bai fi ƙarfina ba zan yi shi in sha Allahu.
Mm. Insha Allah.
Alhamdulillah na samu nasara sosai.
Bayan wannan fa?
Na'am.
Bayan wannan fa babu wata nasarar haka ko suna nan dai da yawa ba za su lissafu ba?
Yauwa, nasarorin wasu ma ba zan iya lissafo su ba. Inda dai wannan dai kawai su ne gabana na faɗo.
Ita ce babban nasara tun daga shi har ka shiga makaranta kuma.
Yauwa. Eh yauwa, hand out, abincin da zan ci a makaranta, mai da zan zuba, waye waye duk gasu nan dai ina yi.
Mm. To misali Malam Kamalu, meye burin ka na in ka gama makarantar, ka samu aiki ko kuma ka dai ɗora da karatun? Meye burin ka?
To burina shine in na samu, in na gama makaranta in samu aiki.
Mm.
So idan ma ban, ka san da yake akwai, da yake Najeriya muna da population na abun nan rashin samun aikin yi. To ni dama dai ina sana'ata.
Eh. Tun daga shi kana da sana'arka.
Idan na gama makaranta na samu aiki zan ci gaba. Idan ma dai Allah ya sa ba a samu da wuri ba, ni dai daman da sana'ata.
Ga ka da sana'a, gaskiya ne.
Yauwa. Ba zan dogara wai da ce na samu aiki ba. Saboda wasu abun da ke kashe masu zuciya, sun gama karatu wai su ce ba za su yi ƙaramar sana'a ba, wai sai dai su ci a gwamnati. To kuma gwamnatin mutane sun mata yawa yanzu. Wanda suke aikin ma suka ya ta ƙare da su balantana ku.
Gaskiya ne.
To don haka ni dai Allah ya sa komi muƙaddari ne a rayuwa. In Allah ya ƙaddaro man zan yi aiki zan yi.
To Malam Kamalu, kamar wanne ƙalubale ka samu a ita wannan sana'a taka da kuma rayuwarka?
Idan kuma a ƙalubale na farko a harkar sana'ata wanda na samu, to ka san ɗan adam
Ka san. Mm. Mm.
ba zai iya ma ɗan adam ba. Dole sai duk abun da kai sai wani ya nuna ma ba ka yi mai daidai ba.
Gaskiya ne.
Wani zai kawo ma gyara, ka yi mai abin da ya dace, shi kuma kowa daman dai akwai ra'ayin shi. Wani ka yi mai ma, wani ko kullum za ka riƙa goya shi a baya. To duk sanda aka samu matsala ba goya shi ba, to sai ya zage ka. Idan haka daman duk harkokin da kake sai an ɓata ma rai, kuma sai ka ɓata ma wani. Idan haka duk ko karatu kake ko sana'a kake, duk abin da kake dole sai ranka ya ɓaci. To haƙuri dai shine maganin wannan matsalolin kawai. Ba ma sai na iya faɗo ga abin da aka yi ba. Daidai mai sana'a da mai karatu, duk dai akwai matsaloli. Kowa na facing ɗin nashi, kowa nasu ya sani. Don haka wani in ya kawo ma gyara, za ka kai a cikin zuciyarka abin da ya dace kai mar, ka yi mar, amma zai ga wannan abu da kai mai bai mai ba. To wannan sai kai mai abin da yake so, sai ku zanna lafiya, shikenan. Yauwa, ka ji irin abubuwan da aka samu.
To Malam Kamalu, kaman wace shawara za ka ba wa masu buƙata ta musamman akan su tashi su nemi sana'a?
To, shawarar zan ba mu gaba ɗaya masu buƙata ta musamman, mu nemi sana'a don mu tsira da mutuncinmu, mu kare mutuncinmu gaba ɗaya, saboda sana'an nan ba yadda ba za ka iya zama a ciki ba. Arziki yana a cikin sana'a. Komi, duk wata nasara, ko kai karatu ko kai sana'a, mafitan nan guda biyu shine mafitarka a matsayinka na mai buƙata ta musamman. Saboda wallahi idan kai dogara da wani, wata ran ma in ka sake ruwan sha sai ya gagare ka. Don haka shawarar zan ba mu, ko ka je kai karatu idan ka samu halin yin karatun, ko ka je ka samu sana'a ko ya take, ko ɗinkin takalmi ne, ko wankin takalmi, ko duk ga sana'o'i nan kala kala. Kana zanne ba sai ka yi yawo ba, inda Allah ya yi ma lalura ba sai ka ɗora a kai ba ka yi yawo. Kana zanne bakin titi ne, bakin wata rumfa ne, bakin shagon wani ne, ka nemi alfarma, gyaran mashin ne, walda ce, duk ga sana'a nan takanis na hannu. Hannunmu yana iya komi. Za mu iya walda, za mu iya kafinta, za mu iya ga su nan, ban san ma iya adadin sana'o'in da za mu riƙa yi ba. Kada zuciyar mu ta mutu da cewa sai mun je ga wani ya taimake mu, mun wulaƙanta kanmu kenan. Don haka duk hannun da ke badawa shine a sama, hannun kuma da ke karɓa kullum shine a ƙasa. Don haka zan ba mu shawara, mafitanmu dai shine mu je mu nemi sana'a ko mu karatu, shine mafitanmu. Mun fita daga wulaƙanci kenan na mutane. Kowane irin wulaƙanci ma idan kai karatu, kai kana sana'a, ba wanda ya isa ya wulaƙanta ka a rayuwa. Yauwa.
To masha Allah. Malam Kamalu, na ga takalma kala-kala a wajenka waɗanda ka harhaɗa. Ko za ka gaya wa masu kallon mu irin takalman da kake haɗa kafin mu je su gani ma da kansu yanda kake haɗa shi ɗin da yanda kake yin gyaran? Kamar da wani irin takalmi da wani irin takalmi kake haɗa?
To, ina haɗa sandal haka, slippers, ina haɗa irin batozi, ina haɗa mawuri, duk gasu nan dai. Duk wanda ya shigo man dai ina haɗawa, kowane iri ma ina haɗawa. In dai handmade ne, na haɗawa da hannu dai, in sha Allahu.
Kuma aƙalla kamar kana sayar da su nawa nawa?
To, ka san price ne, iya kayan da za a sa a takalmi. Akwai ƙananan kaya, akwai manya. Yanayin kayan takalmi, to yanayin price ɗin shi. Yauwa.
To in ka haɗa takalman, kamar a wajenka kake barin su ake zuwa ake siya, ko kuma kana kaiwa kasuwa ne ko wani?
Eh, ina barin su a wurina ina saida. Wasu kuma in sun zo suna saya gaba ɗaya.
Ana yin sari ne a wajenka?
Eh.
Ana sara.
Eh, ana sara.
To maganar gyara fa haka. Na ga kaman kana gyaran takalmi shi ma haka, kana ɗinki haka da sauransu.
Eh, ina gyaran takalmi, ina canza komi na takalmi gaba ɗaya. Harkar takalmi gaba ɗaya ina yi.
Kana yi komai da komai.
Na'am, na'am.
To yanzu na san masu kallon mu za su so su ga yanda kake haɗa shi wannan takalman da ma yanda kake gyara shi ɗin da sauransu.
Na'am.
To Malam Kamalu, daga ƙarshe,
Na'am.
wane kira za ka yi ga masu hannu da shuni, misali ko gwamnati ko kuma masu hannu da shunin mu akan su yunƙuro su dinga taimakawa masu buƙata ta musamman akan musamman waɗanda suke da sana'o'i haka?
To kiran da zan yi ga su gwamnati, masu hannu da shuni, su shigo wannan masana'anta tamu su duba. Idan da inda su ita gwamnati tana ta tara mutane masu experience a cikinta kala kala, su shigo inda muke sana'o'in nan, Inda wani gyara ma sai su yi mana, da wani tallafi da za su yi mana, mu ƙara jawo 'yan uwanmu masu buƙata ta musamman a ci gaba da tafiya tare a tsira tare. Saboda ba ma son su ringa yawo a titi suna yawace yawace. Mun fi so mu tsaya wuri ɗaya mu ci gaba da kare mutuncinmu, mu daina yawace yawace, mu tsaya wuri ɗaya mu koyi sana'o'i gaba ɗaya in sha Allahu.
Masha Allah. To masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da Malam Kamal Abdullahi wanda yake da larura ta ƙafa, wanda yake sana'ar haɗa takalma da gyaran takalman. Kun ji dai yadda muka tattauna da shi akan ita wannan sana'a tasa da kuma yadda yake gudanar da rayuwarsa ta yau da kullum. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan Rahama Talabijin wacce ita take ɗaukar nauyin shirin, sai dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Sunana Shams Mascom Kundila nake cewa mu huta lafiya, a ci gaba da kasancewa da Rahama Talabijin a ko da yaushe.